Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Dr. Jamilu ya caccaki wata malama mai wa'azin mata da ake zargin da Malama Juwairiya yake. Wannan malamin da a kwanakin baya ya shiga cece kuce kan batun takalmin Annabi, wato Sheikh Jamilu Aliyu Waziri. Ya yi wata lakca a satin nan kan mata masu wa'azi, inda ya karkata batun nasa kacokan kan wata malama da ya ce a garin su take, wato Bauchi, inda ya mata wankin babban bargo kan salon karatun da take yi, da a cewar sa yaɗa badala kawai take ba wa'azi ba.
Wayannan abubuwa su ne abubuwa wanda muke ganin yana da muhimmanci, wanda ya kamata mata masu wa'azi, wanda nake cewa sun shiga rigan karuwanci da sunan addini. Akwai wata mata a cikin garin nan wanda muna fada muna sake fada, tana yawon wa'azi garuruwa daban-daban. Wa'azin nan da take ba wani alkhairi da ke cikin face sharri take yadawa tsakanin al'umma. Kina mace matar aure, ki zo ki zauna duniya tana haska ki, wai kina faɗan siffofi bakwai da ya kamata saurayi ya nema a jikin mace wacce ya kamata ya nema a gaban maza, za a yada wa duniya, duniya da ta ji. Wannan makarimul muru'a ne, wannan ba wa'azi ba ne, iskanci ne, karuwanci ne da sunan mene, da sunan addini wannan. Idan kina so ki yi wa'azi, mata sun samu kansu a yau, idan aka ce za a mata kishiya, uwar gida malamin tsubbu, uwar uwar gida tana da malamin tsubbunta ita ma, amarya malamin tsubbu, uwar amarya malamin tsubbu, uwar mai gidan malamin tsubbu, shi kanshi malamin, shi kanshi mai gidan in aka yi rashin sa'a bai san Allah ba, shi ma da malamin tsubbunsa. Wannan ya kamata ku zauna ku karantar da mata, ku gaya musu alakar su da Allah za ta lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. A yau fa an wayi gari hajiya, akwai matan da suke aure ba su yadda su yi auren ba sai sun je wajen malaman tsubbu sun duba musu wai ina tauraron mijin ya dosa. Akwai matan ba da suke rayuwa haka. A lokacin ne irin wannan gurɓatattun matan, lalatattu da sunan malamai, mata karuwai da sunan malanta, suka shiga rigan malanta, suke yawo suna yada alfasha, suna koya wa 'yan mata masu tasowa maɗugo da sunan wa'azi, suna koya musu bin maza da sunan wa'azi. Wai kuma a ce malamai suna kallon su ba za su iya musu magana ba. Yawa. Shi yasa ni wa'azin wannan matar, wannan ɗaya daga cikin matan da take ganin wanda take ce an mata magana, ta daina irin wannan wa'azin, ta ce ba za ta fasa ba. Wallahi ba na bambance wa'azin ta bayi da bambanci da wa'azin yan Kannywood. Saboda ba abin da take banda koya wa mata rashin mutunci da batsala. Aiki kenan kullun ki samo labari, ki ce wance mijinta ya tura ta tayi tafiya, ya zo ya ɗauko ‘yar aiki ya yi kaza, wance ta sa wa mijinta kaza, wance mijinta ‘yanta na ɗauko ta, wance ana mata kwakule, wance ana kaza. Kullum aikin ki kenan, baki da aiki sai wannan. ‘Ya'ya yara ƙanana kin koya musu alfasha, yana yau a bakin su da sunan wa'azi. Waya hakan wai ke malama ce, fasika ne, fasika ce ke. Yawa. Saboda haka shi yasa dole malamai su ji tsoron Allah, irin wayannan matan su fito su gaya musu gaskiya. A zo ana ziga mata, ana ziga ta da sunan tana wa'azi, tana gurɓataccen wa'azi da sunan ɓata tarbiyyar mutane, ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata masu tasowa, koya musu bin maza akan abin da ba su san shi ba, koya musu tactics ɗin hanyar da za su yi su koma suna bin maza. Tana shiga shi'arin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na musulunci. Hakki ne akan malamai su tashi su gaya ma irin wayannan matan gaskiya, ba wa'azi suke yi ba, wayannan barna suke yadawa. Na sha buga misali, ba laifi ba ne mace in tana da ilimi ta karantar da mene? Ta karantar, amma ya fi amni da kwanciyar hankali a ce da ta karantar da ƴan uwanta mata. Ta rufe jikinta, ta mutunta kanta, ta yi wa'azin wajen karantar da addini. Yau ka duba wa'azi da 'yar gidan Sheikh Jafar take yi, me illan da yake cikin wannan? Amma wa'azin wannan Da take yadawa da sunan addini, wannan wa'azi ne? Yara mata, 'yan mata, kin koya musu hanyar da za su bi su yara ya su koma suna karuwanci a cikin gida da sunan wa'azi? So saboda haka wayannan irin wayannan matan wanda suka mai da harkan addini ya koma harkan kasuwanci a wajensu, in za a gayyace ta walima sai ka ajiye 200,000, 100,000 kafin tukunna ta je. Har tana da kan ƙirji tana cewa ita ba waliman kowane abin nan kowane mutum take zuwa ba, saboda kin samu shago ko kin samu shago kasuwanci kin buɗe. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka mata ku nisanci bid'a.
Mutane da dama da jin wannan jawabi sun yi ta tsokaci da cewa ba da kowa yake ba face Malama Juwairiya, wanda a bayaninsa irin salon karatunta ya bayyana. Wasu na ganin gaskiya ne karatunta yana tsauri ta inda take ɗauko manyan kalmomi tana faɗa, kuma mafi akasari ita tafi yawan kawo labaran yadda zamani ya lalace, musamman yadda zina ta zama ba a bakin komai ba, inda take ba da labaran abubuwan mamaki na zina, da wasu ma sai ka ji kamar shirya labarin akai. Sai dai ashe wasa farin girki, domin ko bayan nan malamin ya sake dawowa, inda a ce wasu sun ce hassada yake yi wa malamar, inda ya wata lacca akan ta da tawar awa ɗaya yana ƙara rushe tsarin da'awarta, wanda muka kamo kaɗan daga ciki. Ku saurara sai ku bayyana ra'ayinku. In ta tabbata da Malama Juwairiya yake, shin batunsa yana kan hanya ko kuwa ya saba lamba? In kuma ba ita bace, shin da wace malama yake dan ya ban mu a duhu?
Wajibi ne mu ji tsoron Allah a duk lokacin da aka yi mana nasiha, mu tuna da fitintunu na zamani da zai iya cin mana. Mu ji tsoron Allah mu karɓa, saboda wannan addinin addinin nasiha ne. Wannan shine. A ko a satin da ya gabata a ranar Asabar akwai bayani da nasiha da na yi malamai mata masu karantarwa, musamman akwai wata mata malama a garin nan wacce take yada sharri, wacce take yada sharri da sunan wa'azi. Na yi magana akan cewa wannan matan ta ji tsoron Allah, wa'azuzzukan da take yi wa'azuzzuka ne wanda suke yada barna kuma sun saba wa fiqhud da'awa, suna yada barna suke yi. Sai na ji wasu sun fito suna magana akan cewa wai hasada nake mata. Yi mata hasada for what reason? Yi mata hasada saboda me? In hasada nan yi nasa wanda zan yi hasada da shi sai mace? Me alaka na da ita? Idan su suna neman kuɗi da wa'azi, haka kuke zata kowa manufarsa kenan? Ai bagen hasada na shiga ne a lokacin da nema waje guda ya haɗa mu, kana samu fiye da yadda nake mene nake samu, sai hasada ya shiga. Me ma'anan hasada wanda malamai suka yi bayani shine tamanni zawalin ni'imati alal ghayr, kayi fatan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma waninka, wannan ni'iman ta gushe. Wa in lam yahsul lil hasid mislahu, ko da kuwa kai mai hasadan irin wannan abun ba za ka same shi ba. To wallahi Allah shine shaida, wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wadda suke da alaka da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yadawa. Allah shine shaida. Shekara 3 baya zuwa 4 hakan bai yi ba, na zauna na rubuta takarda har 2 na bayan aka kai mata, kuma takardan ya kai mata akan ta gyara tsarin wa'azinta da take yi. Wallahi ɓata 'ya'yan mutane take yi, wannan ba wa'azi ba ne. Na ce mata har idan tana ganin tana da hujja ko wani magabaci ko wata magabaciya cikin mata wacce take irin wannan wa'azin, wa'azin da zaki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, Ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi. Kina ya mace. Waye ya taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kaf Qur'ani daga Bakara Hannasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yin shi, turmi da taɓarya, ya ce wai yana wai Allah madaukakin sarki wai yana nisanta mutane da wannan. A'a, wallahi babu wannan. Daga Bakara Hannasi babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta masu liwadi yadda suke liwadi, babu shi. Sai dai a faɗi kawai abin mene alfasha. Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka daure mata gindi take irin wannan karatun. Daga Bakara Hannasi ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya siffanta zina ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah madaukakin sarki yake yin wa'azi akan sa saboda mutane kan su je su yi. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka, baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya ‘yan makaranta ne da su da ita da yayanta, yayanta tunna mata kwakule ya zo ya mata ciki, ki zo ki ɗauko ki kafa kujera ki sanar da mata. Yaranmu suna zaune a makaranta ba su san kwakule ba, sun ji a bakinki, kin koya musu. Yanzu matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su yi su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna ki yaɗa labarin wance ta je gidan bokawa ne, an haɗa da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza an haɗa. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce ta gyara. Ko ba ita kadai ba, wallahi Allah shine shaida. Akwai ɗaya daga cikin mata a garin nan wanda take karanta littafi na Hausa a gidan rediyo. Na taɓa kalubalantanta a wani taro da na ganta. Na ce mata ke ce wance mai karanta littafi? Ta ce eh. Na ce to ki ji tsoron Allah. Allah shi ne shaida. Taro ne aka ce na abin nan na ɗalibai, ta zo wajen taron, sun zo ɗauka. Na ganta ta ce ita ce take karanta littafi a gidan rediyon nan. Na ce to ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Alal aƙalli an shafe kusan shekara guda ba ku da aiki a gidan rediyo, kuna karanta littafi wa mata, sai littafin da duk kuka ɗauko akwai ishara a cikin gidan boka a ciki. An je an yi tsafi ma wance, wance an mata tsafi ta haukace, wance an raba ta da mijinta, wance an je gidan boka. Na ce wallahi ki ji tsoron Allah, wallahi tallahi Allah zai tambaye ki akan wannan. Matanmu suna zaune a cikin gida suna bin shirin da kuke yi a gidan rediyo, minti 15 za su zauna su saurara, amma ba ku da aiki sai dai ku ɗauko littafin da yake ishara akan koyar da zuwa gidan boka. Wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan, kuma za ki je ki bayani. Ku ɗauko littafin da zai koyar da tarbiyyar mutane mana. Babu littafin tarihin Annabi Salihu ne? Babu na Annabi Yusuf? Babu na kaza? Ba za ki iya zama ki karanta shi da Hausa ba? Sai ku je ku nemo littafin da aka rubuta ana koya wa matanmu. Malamai suna ta faɗa akan abar gidajen bokaye, ko kuna mai da su ciki? To wannan nasihan na rubuta shi ma wannan malaman shekara 3 na tura mata. Na tura ɗalibai su je su same ta su mata magana wanda suke da alaka da ita. Bayan nan akwai malamanta a garin nan, wallahi sai da na tashi wata ɗaliba ta suna tare da ita, tana ji da ita, ita ce PN ta. Na tashe ta na ce mata ki je ki samu malama wance, an ce wance ɗalibanta ne, ki mata magana ta kira ta, saboda girman kanta ba zai iya bari a zaunar da ita mata nasiha ba, ba ta jin maganan kowa. Na ce ki je ki same ta, ki faɗa wa malamanta akan ta kira ta ta mata magana kan wannan wa'azi take ba wa'azi ba ne wannan. Wannan aiki ne wa Yahudawa, wannan aiki ne na gurɓata tarbiyyar mata, aiki ne na makarimul muru'a, yaɗa mummunan ɗabi'a a cikin mutane. Wallahi ba wa'azi ba ne wannan. Ƴaƴanmu ba su san sunan maɗigo ba, a bakinki suke ji. Kai an kai fa matakin ka san matan nan gayu, gaye na iya samun wa'azinta ya zauna ya ji wai ya ce yayi releasing.
Gaye fa. Bayan fa na a cikin nasiha da na mata, na tura mata nasiha a cikin rubutun da na mata ne mata ki dinga sa niqabi, amma ba ta sawa saboda girman kanta. Eh, mun ji sa niqabi ba wajibi ba ne, amma baya cikin ɗabi'u na musulunci na ƙwarai a matsayin ki na wacce da a yaɗa fuskan ki wa duniya. In mijinki na kishin ki ba da Yusuf ba ne shi, ya kamata ki fito fuskan ki a buɗe. Da wai wannan nasihan ma in kayi, wai mene? Wai hasada kake mata? Me take da shi da nan mata hasada? Me take da shi da nan mata hasada? Me take samu? Ni na ɗauki wazi a matsayin hanyar cin abinci ne? Ko sadaka bana ci wallahi, ko baka da abin da zaka bani. Shi ne da mata hasada saboda me? Saboda me? Wai saboda me da mata hasada? Hasada ma idan zan yi nasa da wanda zan yi da shi sai mace. Duk malamai maza wanda suke wa'azi sai rasa wanda zan yi hasada da shi sai mace. Wallahi Allah shine shaida wannan abun ya faru. Yawa. Akwai wani malami daga cikin malamai yana hawa wa'azi a garin nan, ai zai ji. An taba hada su, ya je wajen wa'azin da ta yi. Muka zo muka haɗu da shi. An gayyace ni nake zuwa wa'azin. Na ce wallahi da na je duk abin da ta faɗa sai na warware shi a wajen. Kuma sai na yayyaga ta a wajen. Abin da ta yi. A wajen ta zauna, ga maza, ga mata, wani dan siyasa ne ya haɗa wannan wa'azin na aka raba wasu kaya wa mutane, amma ta zauna ta dinga yin bayani akan siffofi na abin da ya shafi mu'amalan aure. Wallahi tallahi nace ni da na je wajen wa'azin da ma an yi ta ba daɗi, saboda wallahi abin da ta faɗa in na tashi nasiha akan ta zan yi. Zan ce mata wannan abin da kike fa ba wa'azi ba ne, karki zata wai aiki kike wa addini, a'a rusa addini kike yi. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ki zamo kina da kunya. Abu na farko kenan. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ya zamo kina kare darajan kalmomin da kike faɗa, ki dinga tana ke matan aure ce. Wai tana karanta da fiqhu, karanta da fiqhu a ina? Ka gaya mun littafin fiqhu guda ɗaya da ta saka a social media na Ahalari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala ko Muktasa take karantarwa, wanda ya bata dama ta zo ta yi bayani akan yadda zai kasance kaciyan namiji a cikin al'auran mace. Ka faɗa in kai ba munafiki ba ne, ka faɗa. Alfasha take yaɗawa, wannan ba wa'azi ba ne, alfasha ne wannan, alfasha ne wannan. Yawa. Saboda haka nace masa, malam wannan abun fa da ake yi ya kamata ku ɗauki mataki a kansa, wannan matan ku taka mata burki. Ba laifi ba ne, akwai magabata mata wanda akwai lecture da nake so in yi, wani na so ya ce wai na ce wai ba a wai mata ba sa yin wa'azi su fito su zo su yi wa'azi. A'a, baka fahimci magana da na faɗa ba. Akwai magabata mata wanda ni hala ba mamaki na san su, wanda kai baka san su ba, kuma baka da ilimi a kansu, kuma zan zo in yi lecture a kansu. Sai na kawo maka magabata mata waɗanda suka karantar da malamai manya. Wallahi zan iya kawo maka mata 50 magabata na ƙwarai wanda suka rasu sama da shekara 1000 ma. Bari ka ji, ba wai karantarwa ne mata ba sa yi ba, irin wannan karantarwan ne babu wata magabaciya da ta taɓa yin irinsa, babu shi. Wai mace ne wai za ta zo ta zauna wai ta gaya maka yadda za ka yi mu'amala da wani, wai da matarka, ga yadda za ka juya ta, ga yadda za ka kwantar da ita, ga yadda za ka dinga yin releasing ka jima. Mata mace wai da sunan malanta, kuma a cikin masallaci ana haska ta duniya tana kallanta. Ka gaya mun waye gaya wa bunsuru yadda zai dinga releasing? Ka faɗa. Kai da bunsuru ya fi wani hankali? Ka faɗa mun bunsuru waye gaya masa yadda zai juya akuya ya kwanta da ita? Kai da yake dabba ne, mace ne za ta zo ta ita za ta zo ta gaya maka da sunan malanta ga yadda za ka yi da matarka, saboda baka san me kake yi ba. Fasikan maza su sa ta a gaba suna kallon kirjinta tana maganganu suna sawwara kamar suna kwance da ita ne. Wannan shine wa'azin? Wannan shine wa'azi? Wannan wa'azi ne? Wa'azi ne ko fasikanci ko karuwanci da sunan addini? Wannan karuwanci ne da sunan addini, wannan ba wa'azi ba ne ba. Saboda haka mu sai mun faɗa, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka fassara ka je ka fassara. Wannan ba wa'azi ba ne, wannan karuwanci ne, wannan karuwanci ne.
Karuwanci ne. Gaye ne fa yake cewa ce shi wani lokaci idan ma ya saurari maganganunta kawai, wala sai ji wani hankalinsa ya wani kwanta. Yawa, saboda babu yanda da yi ta ɗauko ne da sunan wa'azi ta dire, baka ji labarin zina ba, baka ji labarin wata an kwalkwale ta ba, baka ji labarin wata ta sa wa mijinta maganin maza ba a cikin mene, a cikin shayi ya sha, ya zo ya yi overwork, ya yi ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mace, wai da sunan addini, wai a masallaci ake wannan kwama talan da sunan wa'azi, wai kuma wasu daƙiƙai hakan har gayyatar su take yi wata tafi wani gari, wai ta je musu wa'azi, wai ta je yin wa'azi. Da ta ba da labari, wata ta je ta sayo man fawa, ta girgiza ta saka a cikin zoɓo, mijinta ya zo ya yi mata overwork, sai da ya sabon rawun ya zo ya suma, five rawun ya suma, duk a bakinta ba ke jin wannan. Kenan wani ishara take wa mata? Ku je ku siyo ƙwaya ku dinga saka wa mazajen ku, kuna sumar da su. Shine mana malam yawa, shine. To wannan ba wa'azi ba ne. Wallahi ba za mu bari ki bata addinin Annabi Muhammad ba. Bari ki ji mu gaya miki, mu ba muna daidai da kowa, wallahi tallahi muna daidai da kai. Yawa, shine muna daidai da kai. Allah madaukakin sarki yayi mu ne domin mu bashi kariya wa addinin sa. Saboda haka ba wani shu'umi da zai fito ya zo ya bata addini na muna kallon sa, wai dan gudun zagi ko dan gudun cin mutunci, wallahi da mu ƙyale ka. A maza ma ba mu ba su ba, ballantana ke. Ke waye ke? Shine waye ke kuma? Shine. To Allah madaukakin sarki ya riga ya san manufata. Yawa, kuma ba yabonka nake nema ba. Yawa, ko ta bari ne ko kuma yanzu muka fara, shine kawai ta canja tsarin wa'azinta, shine kawai gaskiyar magana, ta canja kawai. Yawa, wannan fasikancin da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Yawa, yawa, in ta kai ma matakin har hukuma za mu kai ki da sunan musulun da abin da sunan gurɓata tarbiyyan al'umma musulmi, wallahi za mu kai ki, wallahi za mu kai ki. Wannan shine. Ba zai yi ƴaƴanmu suna primary, suna junior secondary school, kina koya musu suna jin baɗala a bakinki da sunan wa'azi ba. Ba zai yi yaranmu suna SS1 kina koya musu abubuwan da za su je su yi ba. A bakinta fa, wallahi tallahi a bakinta nake jin labarin wani wa'azi da take fada, wai yarinya ne a makarantar islamiyya aka buge ta, ana dukanta kawai sai ga jini ya fashe a hannunta. Miji malami ya hau, wani wane ne, wani wane ne, aka zo bincike wai ta sa implanin ne a hannunta. Me amfanin wannan labarin faɗa shi wa al'umma ya fita? Ba ishara kike wa ɗaliban islamiyya ba, ɗaliban hadda, su je su yi me? Su je su sa implanin su ci gaba da zina. Wannan shine. Duk wani abin da aka sani ne ake faɗa, musamman a ɓangaren rayuwa, in ba daƙiƙanci ba da sunan wa'azi, jahilci da sunan wa'azi, duk a bakin ta ake jin irin wannan labarin. Ɗaliban islamiyya ta je tana sayan ƙwaya na implanin. Yanzu ɗalibanmu, yaranmu da suke islamiyya suke bin wa'azinta, iyayensu suke sawa a cikin gida, me take gaya musu? Yarinya tana zaune, dama son saurayinta ya tsuma ta, amma tana tsoron zina kar ta yi ciki. Kawai sai ta ji labarin, sai ta ji mene? Sai ta ji tatsuniyan wannan malamin da sunan wa'azi, shikenan. Tana jin tatsuniyan wannan malaman, shikenan. Okay, a shi ma zan iya zuwa in je in sayi mene? Ƙwayan implanin, ashe in aka sha ba a ɗaukan ciki. Kin ga ta haska mata mene? Hanya. Saboda haka yarinyanka a cikin gida sai ta je ta siyo ƙwaya ta sha, ta yi niƙabi, ta je ta sayi ƙwayan implanin ta zo ta sha, shikenan ta je ta kama zina da mijinta, ta kama zina da saurayinta. Yawa, yaranmu na islamiyya wanda ba su da wayewa, tsoron iyayensu da tsoron ciki, wasu tsoron Allah ya sa ba sa ma kusantan maza. Ko miji ko saurayi ba za ta bari ya taɓa hijabinta ba, saboda iyayenmu sun ɗaura su akan tsoron in kika bari ko hijabinki aka taɓa ki ki ciki. Ba ta da wayewa yarinya. To yau wannan fasikan malaman da tatsuniyanta ta mai da su su koma suna shan ƙwaya na implanin, ta mai da su, ta koya musu su je su mene? Su je su saka implanin a hannunsu su yi zina, wai da sunan wa'azi. Ishara fa take yi wannan, wallahi ba wa'azi ba ne wannan, wallahi wannan ba wa'azi ba ne. Yawa, a bakinta ka je ka bibiye wa'azinta da ka ji ita ta fito da labarin cewa ai mata da yawa, wasu 'yan mata an samu sukan je su je su yi zina, in sun tashi aure a zo su je su yi ɗinki, sai a tsuke ki yanda ya tsama ba zai shiga ba. Ha'a, Yanzu wannan wani ishara ne dan Allah malam. Wani karatu ka gane akan wannan? ‘Yan mata su je su yi zina ana ɗinki. Ki je kiki fasa barakaranki a hannun namiji, ki nemi kuɗi, ki sayi iPhone, a baki mota, in kin tashi aure ki je ki a miki ɗinki a tsuke ki inda mene ya tsama ba zai shiga ba. Wannan fa labarin duk a bakin ta yake fita. Wai wannan barnan kuna kallon sa kuma kuna barinta da sunan wai wa'azi take yi. An fa gaya mata. An fa gaya mata. Na taba ji ai tana magana tana cewa wai ana zarginta da menene, wai ita gyara take nema tsakanin mata, saboda haka ba wanda ya isa ya hana ta wannan wa'azin. To ki ci gaba. Ki ci gaba. Ai ga muga ki. Na rantse da Allah idan muka karkato da tashan mu ta kanki, wallahi ki kafa kyamaran ma ki yi wa'azin in Allah ya da wallahi baki isa ki ba. A kafa miki kyamaran ma wallahi baki isa ba. Saboda haka nasiha ne zuwa gare ki, in za ki gyara ki gyara. Masu goya miki baya akan wannan wa'azin barnan, in za su gyara su gyara. Karuwanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fasikanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fakewa da sai da kayan mata da koya wa 'ya'yanmu fasikanci a TikTok, a gidajen TV, wannan ba za mu yarda da shi ba. Yawa ba laifi ba ne. Ki tara mata 'yan uwanki waɗanda ba su da wayewa akan zamantakewa na aure ki koya musu. Nana Aisha ta yaye ɗalibai tsakanin maza da mata, Allah kaɗai ya san mene, ya san yawan su. Amma ki gaya mana, ki gaya mun inda aka kawo a tarjama guda ɗaya cikin ɗaliban Nana Aisha wanda Nana Aisha take koya mata kwanciyar aure a cikin su. Ki kawo. Kaf matan da suka yi karatu gaban Nana Aisha cikin magabata, maza da mata, ki faɗi wanda Nana Aisha ta koya masa yadda ake kwanciyar aure, ga yadda zai je yi. Ki faɗa. Saboda jahilci mutanen mu sun zama tamkar dabbobi. Wai tana fakewa da cewa wai ai a ƙasar Hausa aure na mutuwa, ba a iya kwanciyar aure ba, ba a iya kaza ba. A ƙasar Hausa aure na mutuwa, rashin iya kwanciyar aure ne ke kashe auren mazaje a ƙasar Hausa ko? Iya zaman aure ya kare kawai a kwanciyar aure ne? A iya nan tunanin ke tsaya ke? Iya zaman aure a kwanciyar aure kawai ya kare? Wannan dabbanci ne, wannan dabbanci ne, wannan tumasanci ne, wannan makarimul muru'a ne a ɓangaren addini. Wannan ku ce ba za a gaya muku ba, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba wallahi. Saboda haka irin wannan fasikan matan da sunan malanta ya kamata ku san matsayin su, ya kamata ku san matsayin su. In da ki gyara kawai ki gyara, in ba za ki gyara ba to yanzu aka fara jin mu da ke, shine kawai. Yawa, wannan shine kawai gaskiyar magana. Abu na biyu, bayan irin mummunan wa'azin da take yi, akwai tafiya wani gari, tafiya garuruwa. Shin wannan tafiye-tafiye da kike yi, waye umurce ki da yin sa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta wa mace musulma ta yi tafiya illa ma'aha zi maharamin, sai tana tare da muharraminta. Tafiye-tafiyen da kike, kina tafiya da mijinki ne? Kina tafiya da yarki ce? Babban yarki? A ganki a Katsina, a ganki a Maiduguri, wai kin je wa'azi. Waye aike ki? Shin babu maza ne masu wa'azi a garin? Shin Nana Aisha ta yi yawon wa'azi ne irin yadda kike yi? Shin waliman da kike ce kin je waliman mata, shin waliman mata addini ne? Bid'a ne fa. Waliman mata bid'a ne, ba addini ba ne. Waye ya ce Nana Aisha an yi walima ne? Ta hada walima a aurenta? Mace ne take hada walima? Akwai walima mata ne a shari'a? Na Zainab binti Khuzaima ta yi walima? Nana Khadija ta yi waliman aure ne? Nana Fatima ta yi waliman aure ne? Shin akwai walima mata a musulunci? To bid'a ne, walima mata bid'a ne. Kuma bata kuɗi ne a banza, baka da lada idan kai. Saboda haka in kaga yarinyanka abin nan, matar da daka bar amarya tana ce ba ni kuɗin walima, kar ka zata ka ba da ka samu lada ne. A bid'a ne, bai da asali. Yawa. So wannan waliman da kike zuwa, ki je bid'a, ba yi da bambanci da yawon maulidi. Waliman da kike zuwa ba shi da shi, bid'a ne. Kuma bayan kin je ki yada alfasha, ki yada batsala a wajen, ki yada batsala. A kwanakin baya akwai wani wa'azi da ta je ta yi a Maiduguri, A wannan wa'azin take ba da labarin shirka da tsafi da aka yi ma wata amarya. Don Allah, a yadda tsafe-tsafe ya yawaita da shirkance-shirkance ke da malaman tsubbu suka yawaita a cikin ina, a cikin garin Maiduguri. Ya kamata malami mai wa'azi ya je irin wannan magana? Ya kamata? Wai ya kamata? Ke fa wa'azinki ba fa magance abin kike yi ba, a ke ishara kike akan a koma kan abin. Shi yasa zargi mai girma akan aiki kike wa Yahudawa. Yawa, aiki kike wa Yahudawa. Waye malaminki? Waye malamarki ta addini wacce ta karantar da ke, ta yadda da karatunki? Malamankin ma bata gama yadda da cewa kin nuna akan karatun ba, kika fince a jikinta. Su waye malamanki da suka koyar da ke addini? Kawai dan kin iya turanci za ki ɗauki littafin Islamic studies ki karanta da turanci ki fahimta, a tsammanin ki shikenan kin zama malama? Qawaid, maqasid shari'a da musulunci ke dubawa wajen kiyaye shi, duk abubuwan da daki na wa'azi sai kin duba wannan abun. Maqasid shari'a, zaki duba annafsu, zaki duba addinu, zaki duba al'irdu, zaki duba al'aqlu, ki dubi hankali, ki dubi rai, ki dubi mutunci, ki dubi addini, baka ki dubi almalu, ki dubi dukiya. Duk waɗannan maqasid shari'an wai kin san su, kina kafa su akan dalilan wa'azinki da sunan gyara mutane? A'a, ke fa kawai damuwanki me za a baki in aka tashi gayyatanki, har kina faɗa, har albari take tafa, ba wani ba kowane nonsense walima take zuwa na aure ba. Yawa, saboda haka sai nawa kika ajiye? 200,000, miliyan 1 in za a gayyace ta, saboda ya zama miki shago. Kin samu shago ko addini ya koma sari a hannunku, saboda gurɓatattun malamai wanda kuke neman kuɗi tare da su sun gwada miki ke malama ce, kina neman kuɗi ko shine. So saboda haka idan ka ji mun baje koli, mu idan ka ji mun fasa akwati ɗaya, to muna da 20 a ƙasa. Ina da abun faɗa akan taratata ɗaya kawai ka ji. Yawa, yana da abun faɗa akan ta da yawa, wallahi tallahi. Yawa, shine. Saboda haka abin da baka san shi ba, kar ka shiga abin da baka san shi ba, kar ka shiga abin da baka san shi ba, ka jawo mata. Yawa, shine. Saboda haka wannan barna take yi, ba wa'azi ba ne. Yawon da kike yi da muka ce ina muharraminki, duk wa'azin da zaki je ba ma ganin mijinki a baya. Kin je wa'azi Maiduguri, kin je Katsina, kin je Kano, kin je kaza, shi mijinki yana wani matsayi kenan? Shin addini ya baki dama ne ki tafi ke ki bar mijin, ko kuma zama aka ce ki zauna ki riƙe naki mijin? Shin babu masu wa'azin ne a can garin? Ba maza da za su yi musu wa'azin, dole sai ke? Waye umurce ki? Waliman matan da kike zuwa, waye ce ayi walima? Waye ce ayi? Da wani nassi? Waye cikin magabata, cikin matan annabi waye yi? Waye karantar da waliman mata? Waye ce ayi? Babu shi, bai da asasi a addini. Yawa, babu shi, bai da asasi a addini. Saboda haka wannan yawace yawace da mata suke yi da sunan wa'azi, su je Kaduna, su je Sokoto neman kuɗi, a biya musu kuɗin jirgi, a ajiye musu 500,000 kafin su je su yi wa'azin, wallahi ci da addini ne, kuma bai da asali a addini. Kuma ka sani kana yi ne ba lada ka samu, ɓata kuɗin ka kake, aikin banza ne, aikin banza ne. Waliman maza shi ya tabbata a sunna. Manzo Allah ce aulim walau bishatin, a matsayin ka na ango ka yi walima koda da mene, da akuya. Amma ba inda manzo Allah ya ce wa mace ta je ta yi walima, babu shi, babu. In akwai kuma mun tura ƙalubale a kawo, a kuma kawo inda Nana Aisha ta yi waliman aurenta, a kawo. Su malaman da suke daure miki gindi akan ki je ki cigaba da yi din, kina neman kuɗi kina san musu, a kawo. Ai na yi magana a nan, na ce yanzu idan ka ɗauki mizanin wa'azinta, ka ɗauki mizanin wa'azin Zainab ‘yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ai ba ɗaya ba ne. Zainab, Malama Zainab, ko ba komi ta yi karatun addini, malama ce. Inda kuskure akan wa'azin malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kuskuren da nake gani shine yawon da take gari gari. Ba.
Bai da asali. Ba dalilin ta sama ko ta ƙasa da da ta bar Kano ta bar mijinta ta tsallaka ta tafi Maiduguri ta je yin wa'azi. Babu wannan dalilin. Kuma ita ma ta sani ba ta da dalili a cikin addini akan wannan. Amma tana da ilimin, tana daura wa ɗalibai, tana karantar da su. Akwai karatun, babanta ya ilmantar da ita kuma ta yi karatun. Kefa, kefa, waye malaminki? Waye karantar da ke? Waye karantar da ke? Waye karantar da ke? Su waye malamanki? Su waye malamanki? Su waye suka karantar da ke? Yawa. So inda kuskure akan wa'azin da ita abin nan Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano take yi, bai wuce yawon intikali garuruwa. Bai da asali wannan. Amma ba laifi ba ne mace ta zauna ta karanta da ƴan uwanta mata. Wannan ba laifi a cikin sa. Yawa. Sai dai a tsarkake niyya, kar ya zama wa'azin ya koma hanyar cin abinci. Wannan matsala ne, wanda wannan ba sunan babanta ba ne. In ana haka a gyara, iya barnan da na gani kenan wannan. Amma wannan a fagarin nan take. Yawa. Ahlul balad a'lamu bi mashakiliha. Mutanen gari su suka san logon matsalar su inda yake. A Bauchi ka ganta. Yawa. Kuma tana da alaka da dayawa daga cikin ɗalibai na mata. Na sani. Sama da shekara 3 ko shekara 4 nake yin rubutu, in yi wa'azi, in tura ɗalibai akan aje a same ta. Wallahi sai da na ga bata da niyyan gyara tukunna kafin na yi magana akan ta social media. Don nake cewa in je in same ta, in je in same ta tana matan aure, me alaka na da ita? Na tura dai ɗalibai mata ƴan uwanta da nasihan da za su je su same ta su yi mata, bata ɗauka ba. Na yi rubutu na tura mata, bata ɗauka ba. To me take jira bayan wannan? Sai kuma me ya rage? Matar wani? Zan je in same ta akan mene? Me alaka ta da ita? In kai baka san addini ba. To saboda haka ya kamata ki ji tsoron Allah. Malamai mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara ɗabi'arku. Ba daidai ba ne mace matan aure ta zo ta zauna, kin yi lalle a hannunki, wai kina wa'azi, kina daga hannu, kina haka da yatsu, kina yamutsa yatsu, kina bayani akan tsumim da mata da su sha, kina maza suna kallon ki, hannunki ya ji lalle, ga fuskanki a buɗe, suna kallon shaf ɗin ƙirjinki. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa take da cuta zai fa saka bidiyon ne yana kallo, ko kina bayani akan kwanciyar aure, shi kuma na ganin kawai yana tumurmusa ki ne a gado. Kina wa'azin, yana siffanta wa'azin da ke. Ka ce mu wannan wa'azi ne ko alfasha? Barna, barna, fasikanci a bayan wa'azi, karuwanci da sunan addini, tallan kai da sunan addini, tallan kai da sunan addini. Yawa, ki zo ba kunya ba tsoron Allah, kina faɗan, kina bayani akan al'auran mace, al'auran kaza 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 a wani lungu, a cikin lungu, a kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya mace ne take wannan, wai da sunan wa'azi. A wannan, a addinin musulunci yake wannan kwama calan? A'a wallahi, a wannan ba addinin mu ba ne wannan. Addinin mu yana cike da muru'a. Addinin mu ya yarda da faɗa akan komi, akan shirka, ya yarda da yakan bid'a, amma bai yarda da makarimul muru'a ba, mummunan ɗabi'a. Ya Allah bai taɓa turo annabin da ya zo ya koya mutane jima'i ba. Inda jima'i wani salo ne babba, da Allah zai saukar da aya sukutun ko sura sukutum akan jima'i. Dan adam Allah ya sanya garisan ɗabi'a ce a jikinsa. Yawa, abin da bai gane bai je ya samu likitoci su masa bayani. Amma ki zo ki kafa wa'azinki kullum bayani nake akan al'auran namiji, bayani nake akan al'auran mace, wai har wa'azi ta shirya, wai mata masu ƙarfin sha'awa mutum bakwai, siffofi bakwai na mata masu ƙarfin sha'awa. Zaka ga kaza, zaka ga kaza, zaka ga kaza. Shi fa mai kallon wa'azin, fa yatma allazi fi qalbihi maradun, kina bayani akan ƙarfin sha'awan nan, shi fa ke yake kallo, da ke zai gwada ƙarfin sha'awa, saboda na da cuta a zuciyarsa. Waya haka ke malama ce? Wannan fa fasikanci ne. Ki zauna ki wa'azi wa kanki, ki ja wa kanki kunne kawai shine. Wannan fasikanci ne, wannan ba addini ba ne wannan. Yawa, saboda haka yan social media ɗaliban ki za su jawo miki, a za su ja miki akwati ɗaya na fasa.
Idan suka matsa zan fasa tara sosai, ƙwarai da gaske. Yawa, kuma ba na magana akan mutum sai na san shi wallahi. Bari ki jin gaya miki. Kawai ki gyara, kar ki bata mana addinin mu. Ki gyara, kar ki bata mana sunna. Ba laifi ba ne ki je ki wa'azinki. Ni ban ce wa'azin mata haramun ba ne, amma abin da nake faɗa shine a gyara hanya. Yawa, a gyara hanya. Kina da ilimi ki.